Silar shaye-shaye, babi na 16. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya yi shiru fuskar shi a ɗaure, alamar ran shi ya sosu. Ita ma ta ja bakinta ta yi shiru. Dama ta ga abin zai yi nisa ta miƙe ta nufi wurinta ta ci gaba da harkokinta. In har Mus'ab yana da wata matsala a yanzu da ta addabe shi, ta takura wa zuciyar shi, to ba ta wuce matsalar rashin haihuwar shi ba. Duk da bai taɓa ganin wata damuwa a wurin matar shi ba, to amma kuma ya yarda da maganar da Abu ke yawan gaya mishi cewar ƙuruciya da kunya ke hana ta nunawa. Nan gaba idan abin ya nisa ba za ta jure ba. Hajiya lafiyarta yanzu ƙalau, mahaifarta kuma a shirye take, in aka sa mata ƙwai za ta iya ɗauka. Wannan shi ne kalamin da likita ya yi musu a zuwa asibitin da suka yi na ƙarshe. Ya waiwaya ya kalli Saddiƙa da ke ta faman sharar barci a bayan shi. Bacci ne mai nauyi da alama kuma bacci ne na gajiya. Ya kawar da kanshi daga gare ta. Cikin wani tunanin wanda daga baya ya ga ba zai fishe shi ba. Ya miƙe ya shiga banɗaki ya yi wanka tare da alwala ya fito. Ya fara gabatar da nafilfili. Washegari da safe suna tare wurin karyawa, suna kuma hirarsu cikin natsuwa. Ya sake shigo mata da maganar da ta riga ta ce mishi ba ta son ji. Aisha, bai fa kamata a ce muna cikin matsala sai mu kawar da ita mu yi wa kanmu ƙaryar ba mu da ita ba. Kin yarda da maganar aikin nan da kike yi, sai in ga kamar ni ne baki damu da ni ba. Ta yi maza ta ɗago ido ta kalle shi. Ya ce, eh mana, yanzu ke ba za ki fata da sha'awar ki ganki ɗauke da cikina a jikinki ba? Da sauri ta ce, ina yi mana yaya. Ya ce, to in kina yi don me ba za ki ƙarfafa min zuciyata ba? Sai ki rinƙa nuna ke ba ki da matsala. Amma kuma kullum kina aiken a kawo miki jariri ki rena. Kullum fa sai kin tura an kawo miki ɗan da Zainab ta haifa. Ba ina ƙin aikin ba ne, hatsarin shi ya yi yawa. Sai na ce to mu tuntuɓi iyayenmu don mu ji abin da za su ce, kai kuma ka ƙi. A hankali ya ce mata, ina tsoro ne kar su ce ba su yarda ba. In suka yi haka kin ga ba zan tafi babu izininsu ba. In kuma aka yi sa'a suka amince nan kuma hankulansu za su tashi. Su yi ta fargaba suna zulumin yaushe za a yi, in an yi kuma me zai faru. Shi ya sa na fi so sai an yi sai mu gaya musu, tun da lokacin babu sauran zulumi ko fargaba. Da irin waɗannan kalaman Mus'ab ya rinjayi Saddiƙa, ta amince da maganar aikin nashi. Nan da nan ya tasa ta a gaba suka koma gaban likita don ya sanya ranar da za a yi aikin, inda ya ɗibar musu kwanaki 21. A dalilin akwai magungunan da ake buƙatar Mus'ab ɗin ya yi amfani da su kafin lokacin. Duk da Saddiƙa a kan ta amince ake yin shirin jikinta a sanyaye yake ƙwarai. Zo ki ji, kawo kunnenki nan ki ji abin da zan gaya miki. Ya soma yi mata maganar a kunnen nata, cikin yanayin raɗa. Ta ɗago ido cikin murmushi tana kallon shi saboda maganganun shi. Bai rama mata murmushin ba, maimakon haka magana ya soma yi mata. Cikin natsuwa yana mai kallon idanuwanta. Sanda innata take raye haka take yi min in na yi mata wani ɗan abin da ya faranta mata rai. Sai ta jawo ni kusa da ita, ta raɗa min wani abu mai daɗi a kunnena. Zan tafi tiyatar nan Aisha, zuciyata cike da fata da buri na a yi nasara. In samu ki haifar min ko da 'ya mace guda ɗaya ne da zan riƙa yi mata takwara da ita. Saddiƙa ta ƙara matsawa kusa da shi a hankali ta cusa hannayenta cikin rigar shi, tare da kwantar da kanta a ƙirjin shi. A hankali cikin kalamanta mai sanyi ta ce mishi, in ka haifi mace guda to gwaggona fa yaya? Kwanaki 20 sun cika saura guda ɗaya tal. Saddiƙa tana ɗakinta a kwance Mus'ab ya shiga ya same ta. Ta yi maza ta share hawayenta tare da sakin fuskarta, don kar ya gane abin da take ciki. Shi ma ya yi kamar bai gani ba. Matsawa kusa da ita ya yi ya kwanta ya miƙa hannu ya jawo ta jikin shi, yana sansanar ƙamshinta. Ta yi ƙoƙari ta ɗan ture shi ya ɗan matsa kaɗan. Mene ne haka? Ba ta kula tambayar tashi ba. Ta yi maza ta miƙe ta zauna. Da ka tsaya mun yi magana tukunna. Ya ce ba zan yi ba sai na yi abin da ya kawo ni tukunna. Bai yarda ya bari ta sake ce mishi komai ba ya shiga sarrafa ta. Sai da suka samu natsuwa sai ta ce mishi, ni yaya baka da damuwa ne gobe ne fa aikin nan. Bai kalle ta ba ya ce ba ni da ita. Takin ma ba na son ki gaya min, addu'a kawai na ce ki rinƙa yi. To ai ni munanan mafarke-mafarken da nake yi ne suke ba ni tsoro. In zan gaya maka abin da na gani kuma ka ce wai ba ka son ji. To a ina kika ji an ce a ba da labarin mummunan mafarki? Ina ce addu'a aka ce a rinƙa yi mishi. Bai tsaya ba ya tsallake ta ya shiga banɗaki. Ya yi wanka ya fito tare da alwala. Ya shiga gabatar da nafila. Ita ma ta bi bayan shi.
Ba su daina ba har sai da aka kira sallar asuba. Yana dawowa daga sallar asuba ya je kusa da shi don ta gaishe shi. Ya jawo ta ya rungume a jikin shi yana shafa ta. Santsin jikinki kaɗai ya ishe ni ni'ima Aisha. Ta yi maza ta zame daga jikin nashi ta ce, a'a yaya, kana faɗa ne kawai don in ji daɗi. Amma inda haka ne ai da ka haƙura da wannan tiyatar da za ka tafi yau. Tunda na gaya maka ni kam yaya Mus'ab ina son ka. Rashin haihuwa kuma ba zai rage komai ba a tsakaninmu da kai.
Na sani Aisha. Ya faɗa cikin jin daɗin kalaman nata. Na sani Aisha, na san za ki iya zama da ni da larurata. To amma mene ne tukuicin son da muke yi wa juna? Ina son ganin ki da ciki. Ya faɗi hakan cikin raɗa har ya sa ta jin kunya. An jarrabi zuciyata da son in gan ki da hakan. In son ni ne mutanen duniya ma su taya ni shaida hakan a ce matar Mus'ab juna biyu ne da ita. Ta yi murmushi, yana ganin murmushin nata ya maza ya miƙe ba tare da ya ba ta damar da za ta sake narke mishi ba. Bari in yi wanka Aisha in shirya kafin su Idris su iso. Kafin ya fito daga wankan sai ga Idris da matar shi Abida sun shigo. 'Yan mintoci kaɗan kuma sai ga Sani shi ma ya iso tare da amaryar shi. Saddiƙa tana tsaye a ɗakin ta jikinta sai rawa yake yi. Mus'ab ya shigo sanye da jallabiya mai ruwan shuɗi. Silifas ɗin wanka ne a ƙafar shi, ƙamshin shi na kullum yana tare da shi. Ya kama hannayenta duka biyu ya riƙe a cikin nashi. Ya sunkuyo da idanuwan shi cikin nata da tuni suka fara zubar da hawaye. Ai ni ma zan bi ka, zan je a yi komai a kan idona ina gani. A hankali ya ce mata, a'a Aisha, yi haƙuri ki yi zamanki a gida. Ga 'yan uwanki mata nan sun zo za su taya ki zaman gidan, zai fi miki sauƙi da natsuwa. Za ta yi magana ya maza ya ce mata shh. Kan ta yi wani abin ya yi hanzarin sanya bakin shi a nata. Kusan minti guda kafin ya sake ta. Kar ki yi min musu. Addu'a kawai za ki yi mini. To yaya? Cikin rawar murya ta faɗi hakan. Bai jira ya ji sauran maganar ba ya maza ya fita daga ɗakin. Ya samu su Idris da Sani a waje da suka zo don su yi mishi rakiya. Saddiƙa ta nemi wuri ta zauna a ƙasa tana ta faman kuka. Abida tana rarrashinta. Ki yi haƙuri Aisha, ki yi ta addu'a kawai, Ubangiji dai ya sa a yi a sa'a. Ta ɗago ta kalle ta cikin hawaye ta ce, iyayenmu fa ba su san da aikin ba. Na yi na yi mu gaya musu ya ƙi, wai yana tsoron kar su hana shi, gara in an yi kawai su ji. Abida ta jinjina lamarin nan take kuma sai ta ba ta shawara. To yanzu tunda ya riga ya tafi ai sai ki gaya masu su sani, don kuwa ai yana buƙatar addu'arsu. Ta yi maza ta miƙe ta ɗauko wayarta, lambobin gwaggonta ta danna, tana jin muryarta ta soma kuka. A'a, me ya same ki Saddiƙa, ba dai wani abin ne ya faru tsakaninki da mijin naki ba ko? Saddiƙa ta ce i Gwaggo. Gwaggo ta yi maza ta ce yau to ai yanzu muka gama magana da shi, ya kira ni muka gaisa, mun kuma ɗan jima muna magana, ban ji alamar damuwa a tare da shi ba. Cikin natsuwa Saddiƙa ta tambaye ta, ya gaya miki daga ina ya kira ki Gwaggo? Da sauri ta ce mata a'a, bai gaya min ba. Wani abu ne ya faru? Ta yi tambayar a yanayi na nuna damuwa. A'a Gwaggo, babu abin da ya faru, amma shi yana asibiti wai za a yi mishi tiyata.
Da sauri ta tambaya, ba shi da lafiya ne? Tana share majina tana maganar. Lafiyar shi ƙalau, akan dai maganar nan ne. Na yi na yi ya ƙi ya bari. Na kuma ce ya gaya muku wai ba zai faɗar muku ba, ba zai faɗar muku da gaba ba. Bayan haka kuma yana tsoron kar ku hana. Shiru Gwaggo ta yi na wani lokaci alamar jikinta ya yi sanyi. A hankali cikin natsuwa Saddiƙa ta ji ta tana cewa, to Ubangiji ya sa a yi mishi aikin a sa'a. Ta ce amin. Tana ajiye wayar kiran Mus'ab ya shigo. Albishirinki Aisha. Ta yi maza ta ce mishi goro. Yana murna ya ce mata yau hira sosai muka yi ni da innata da na kira ta. Ta ce kai yaya Mus'ab, wannan ne abin albishir ɗin? Ni ina ce ma za ka ce min an fasa yin tiyatar ne? A hankali ya ce a'a ai Aisha, ai likitocin da za su yi aikin ma sun riga sun iso tun ɗazu. Dr. Usman ya gaya min cewar shi da wasu likitoci uku ne za su yi aikin. Kin san wani abu? Ta yi maza ta ce mishi a'a, sai ka faɗa. Ya ce to zan shiga tiyatar ne hankalina a kwance. Ba na tsoro ba kuma na fargaba. Na kuma yarda cewar duk wani abin da ya faru ko zai faru to daga Ubangiji ne. Na roƙe shi ya yafe min zunuban da na yi ta aikatawa, waɗanda suka zama sanadin da na cutar da lafiyata. Ke kuma na gode miki Aisha. Na zauna da ke zama mai daɗi. Kowanne lokaci a cikin tattalina da kyautata min kike. Kin yi komai don ki faranta min. Mafi alherin al'amarinki kuma shi ne kin zama sanadi na daidaituwar tsakanina da mahaifiyata. In ban fito daga wannan Ta yi maza ta saki wayar a ƙasa saboda firgita da ta yi tare da faɗin, "Na shiga uku." Nan take kuma ta soma kuka. Da ƙyar ta iya yin shiru saboda rarrashi da kalaman ƙarfafa gwiwa da su Abida suka ta yi mata. Gaskiya ba zan iya zaman nan ba. Gara ni ma kawai mu je asibitin. Abida ta ba ta haƙuri. Jimawa can ta sake cewa, ni fa gara min kawai in tafi, don ban ga amfanin zaman da nake yi a nan ba. Ta sa hannu ta kira layin Mus'ab don ta gaya mishi ya bar ta kawai ta zo asibitin don ta gan shi. Sani ne ya amsa. Hello Aisha, akwai wani abu ne? A hankali ta tambaye shi, yaya fa? Ya ce ai tun ƙarfe 8:30 suka shiga da shi. Dama shi ne mutum na biyu a tiyatar da za su yi yau. Cikin Saddiƙa ya ba da sautin ƙululu a lokacin da idanuwanta suka kai kan agogon da ke wurin. Ƙarfe 11 har da kwata. Kusan awowi 3 kenan da shigarwar da aka yi mishi. Ko a wane hali yake ciki yanzu oho. Ta yi maza ta ajiye wayar ta nufi banɗaki saboda kaɗawar da cikinta ya yi. Wannan ranar zirga-zirgar da ta yi ta yi kenan. Wajen azahar ta isa asibitin bayan ta riga ta yi sallarta a gida. A hankali ta tura ƙofa ta shiga ɗakin da aka nuna mata cewar shi ne nashin, inda aka ba shi. Jallabiyar da ya baro gida da ita ne a ajiye a kan gadon. Ta miƙa hannu ta ɗauka ta ninke ta sanya cikin jakar da ke hannunta. Ta ajiye jakar a kan gadon ta nufi inda ta hango Sani da Idris a tsaye. Tana isa wurin ta gane a kusa da ɗakin tiyata suke tsaye. Su dukansu biyun babu wani annuri a tare da su. Gaba ɗayansu idanuwansu sun yi zuru-zuru, bakunansu sun bushe. Sannu Aisha. Idris ne ya yi mata gaisuwar a yanayi na ƙarfin hali. Ta yi nufin wucewa zuwa inda ta hango ƙofar da aka rubuta Theatre Room a jiki. Da sauri suka ce mata, ai ba a zuwa nan, iyakar wurin tsayuwar kenan, inda muke ɗin nan, ki dawo kawai ki yi haƙuri ko kuma ki koma can ɗakin. Ki samu su Abida, in an fito da shi ai nan ɗin ne dai za a kawo shi. Ba ta yi magana ba, kuka kawai take ta yi. Dr. Usman ya zo wucewa tana kallon shi yana magana da su Idris. Ba ta iya ƙarawa ta ji abin da suke faɗa ba. Tana dai kallon fuskokinsu zuciyarta kuma tana raya mata. Ta gaji da kallon nasu ta yi ƙoƙarin matsawa kusa da su, don ta ji me yake gaya musu haka wanda bayanin ya ƙi ƙarewa. Yanzu dai sai mu ƙara haƙuri mu haɗa da addu'a. Ƙarshen maganar likita da ta ji kenan. Me ya faru? Me ake ciki? Na ji yana cewa a yi haƙuri. Ta yi musu tambayar a firgice sabida ba ta same shi ba ya riga ya wuce. Tun kafin su san me za su ce mata ta fara kuka. Da sauri Idris ya soma yi mata bayanin. Ba fa wani abu ba ne mai tsanani, al'amari ne da yake faruwa da mutane da yawa. Kin san kowa da yanda ƙarfin jinin shi yake. An gama aikin sai dai bai dawo sosai ba ta yanda za su iya fito da shi. Yana nan kenan tsakanin akwai da babu. Zuciyarta ta raya mata.
Yana nan kenan tsakanin akwai da babu. Zuciyarta ta raya mata. Nan take jiri ya ɗebe ta ta tafi za ta faɗi. Da sauri wata mace da ke wucewa ta bayanta ta sa hannu ta tare ta. Su Abida suka yi maza suka kama ta. Aka kai ta ɗaki aka kwantar da ita. Ki fa kwantar da hankalinki kar kuma shi a fito da shi ke kuma kin samu matsala. Kukanta kawai take yi ba ta ko kallon su balle ta amsa musu. Awa ɗaya baya aka fito da Mus'ab. Gare ka nake ya Ubangiji, gare ka nake neman taimako. Abin da yake ta nanatawa kenan. Gaba ɗaya ana tsaitsaye a kan shi cikin sauraro. An fito daga sallar magariba kenan sai ga Kawu Gide da Abu sun iso asibitin. Nan da nan Saddiƙa ta ɗan samu natsuwa a tare da ita. Iko sai mai shi. Haka al'amarin yake? To Ubangiji ya tada kafaɗar shi. Gaba ɗaya aka amsa amin. Kalaman Abu ne wannan bayan ta amsa sannu da zuwa da gaisuwar da aka yi ta yi mata. To a nuna min inda zan yi sallah. Saddiƙa ta wuce za ta nuna mata ta tarar tuni har Kawu Gide ya idar. Ta tsuguna a gefe tana gaishe shi. Yaya aka yi aka yi irin wannan aiki haka? Ba ku sanar da gida ba. Ba ta iya ce mishi komai ba in ban da kukan da take yi, saboda ta riga ta gama tsorata da yanayin da aka fito da shi a ciki. Har suka bar asibitin ran nan bai wani dawo cikin hayyacin shi ba. Ita kam ta so a ce an bar ta ta kwana a wurin shi. Abu ce ta ce gara su tafi, wai in sun zauna me za su yi mishi, bayan ga likitoci suna ta kaiwa da kawowa, ga kuma Kawu Gide da Sani su ma a nan za su kwana. Sun dawo gida Saddiƙa sai bin Abu da kallo take yi, zuciyarta tana raya mata, duk halin da Mus'ab ke ciki hankalinta a kwance yake. Da kanta ta ɗebo abinci ta zauna ta ci ta ɗora da 'ya'yan itace. Ta yi wanka ta hau gado ta yi kwanciyarta, tana tambayar Saddiƙa, to.
To don kin ƙi ci kin ƙi sha sai me? Ina ce duk iya shegen ku ne ya jawo hakan. Da kin hana shi ai da bai yi ba. Saddiƙa ta zuba mata ido tana kallon ta cikin matsanancin takaici. Ta ma rasa me za ta ce mata. Dare ya yi nisa, sanda ta farka ta duba agogon wayarta, 3:30 ne na dare. Ta shafa inda Abu ke kwance ba ta nan. Ta tashi ta tura ƙofar banɗaki a hankali don ta gani, nan ma ba ta nan. Ta fito falo ba ta ganta ba. Har ta juya za ta koma ɗaki sai ta tura ƙofar ɗayan ɗakin. Abu tana ciki a zaune kan sallayarta, hannayenta duka biyu a ɗage zuwa sama. Kuka take yi, hawaye sai gudu suke yi a fuskarta. Ya Ubangiji, wannan yaro Mus'abu. Abin da kawai Saddiƙa ta iya ji kenan. A hankali ta maida ƙofar ta rufe ta nufi ɗaki ta je ta kama tata harkar. Suna idar da sallar asuba suka isa asibitin. Har lokacin Mus'ab yana kwance a rigingine kamar wanda suka bar shi. Bambancin kawai shine a yanzu yana furta kalmomi da wanda ke kusa da shi yake iya ji. Cikina, cikina, a sa min ruwa in sha. Saddiƙa ta kalli mahaifinta ta ce, Baba wai zai sha ruwa. Kawu Giɗe bai kula ta ba sai Sani ne ya mata bayani. Sun ce kar a ba shi komai. Tausayin halin da yake ciki ya sa Saddiƙa ta soma zubar da hawaye. Da sauri Kawu Giɗen ya ce mata, Ke, kar fa ki dawo mana iya shege a nan. Kuka, ba ki san za a yi hakan ba ne da kika ingiza shi ya je ya yi? Wannan fitina da me ta yi kama? Dole ne sai kowa ya haihu? Waɗanda ba su haihu ba ba sa rayuwa ne? Yanzu babu bayan Allah mutanen kirki da su ba su haihun ba? Abu ta taɓa baki ta ce, "Uhum, ni ma dai abin da na ce mata kenan." Sani ya maza ya ce, "A'a kawu, Aisha kuwa babu yanda ba ta yi ba amma ya ƙi." Da sauri Kawu Giɗe ya ce, "To me yasa ba ta faɗa ba ta ja bakinta ta yi shiru?" Cikin natsuwa Sani ya ce, "Kawu, ina ganin tun ran gini tun ran zane. An riga an yi, sai a yi addu'a kawai Allah ya sa a dace. Ita Aisha kam kawu kowa ya ganta ai ya san ta shiga wani al'amari. Tunda ai ko shekaran jiya gidansu ba haka na ganta ba, daga jiya zuwa yau ne fa ta yi wannan zabgewar." Kwanan Mus'ab 3 kafin ya dawo cikin hayyacin shi sosai ya san abin da yake ciki da waɗanda suke tare da shi. Kowa sai murna yake yi, yana fara samun sauƙi. Abu ta yi ɗif, ba ta ko kallon inda yake kwance. Ko ya yi ƙarfin hali ya yi magana ba ta wani kulawa balle ta amsa. Saddiƙa ta kalle shi ta ce, "To kai ka yi haƙuri mana ka yi shiru, dole ne sai ka kula Abu?" Abu ta galla musu harara duka su biyun. Ta ce, "To ni dan ba a kula ni ba sai me? Ni ai ba ke ba ce, ya daina kula ni mana. Fitanannun mutane masu neman fitinar tsiya. Ana zaune lafiya ku tada mutane a tsaye." A hankali ya buɗe baki ya ce, "Ki yi haƙuri Abu, Aisha ba ta da wani laifi. Ni ne na hana ta gaya muku. In ta bi umarnina kuma ai ba laifi ta yi ba. To amma kai me yasa za ka yi wa kanka irin wannan abin? Kai baka san haƙuri ba?" Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Zuciyata ce Abu ta ƙi ta yi min daɗi. Babu abin da take so irin ta ga Aisha da ciki. Ko ganin mace mai juna biyu ne sai in ji inda a jikin Aisha yake da yaya zan ganta ta yi." Ta kawar da kai tare da tsaki ta wuce ta yi tafiyar ta ta bar su su biyu. Ya miƙa hannu ya fito Saddiƙa ta matso kusa da shi. A hankali ya buɗe baki ya ce mata, "Ki yi haƙuri Aisha, mun sha wuya. Amma kwanan nan in muna raye da yardar Ubangiji buƙatar mu za ta biya. Zan ganki ke ma kina tura cikinki kamar yadda nake ganin shi wurin matan mutane." Saddiƙa ta yi murmushi ta ce, "Amma dai kuwa kafin a yi hakan yaya ai kuwa dai kam an sha wuya." Ya ce, "I, amma ai babu komai Aisha. In dai har buƙata ta biya to ai kuma duk wata wahala tarihi ce." Ta ce, "Haka ne yaya." An sallamo Mus'ab ya dawo gida da dalilin sauƙin da ya samu. Kawu Giɗe da Abu kuma sun koma gida Misau. Shekaru 5 bayan yi wa Mus'ab tiyata, Saddiƙa da mijinta suna zaune lafiya cikin kwanciyar hankali da nuna wa juna ƙauna mai yawa. Sai dai har yanzu matsalar gidan bata kau ba, buƙata kuma bata biya ba. Haihuwa da ake neman bata samu ba. Bayan tiyatar farko da aka yi mishi, Mus'ab ya sake komawa wata tiyatar, nan ma ya tsira da ƙyar. Ita ma dai an yi ta ne a dalilin jijiya ta toshe, wato dai larurar farkon ce ta sake dawowa. Har yanzu kuwa babu wata alama da ta nuna an samu nasara, domin cikin shekaru 7 ɗin aurensu ba a taɓa ko da ɓari ne a gidan nashi ba, sai dai al'ada ta ɗauke, in an yi bincike a ce wani ciwo ne yake neman taɓa mahaifa. Suna cikin rumfa a harabar gidan.
Bayan Mus'ab ɗin ya dawo daga gudun motsa jiki, suna tattaunawa. Ya miƙa hannu ya ɗauki inibin da ya tarar tana ci a tiren silba, yana taunawa a hankali. Saddiƙa ta zuba mishi ido cikin natsuwa, saboda ta gane akwai abin da yake son gaya mata. Na ga kamar magana za ka yi. Ya ɗan yi murmushin ƙarfin hali tare da faɗin, hankalinki nake so ki bani. Ta yi maza ta ce, dama a wurinka yake. Ya ce, to kin gane ko? Ta ce, ina jin ka. Ya yi ajiyar zuciya mai ƙarfi ya ce, yanzu ke Aisha kina ganin zaman mu haka a gidan babu ƙaruwa ya yi daidai? Ta ce, kamar yaya? Ya ce, babu haihuwa mana. Ke kin ce baki yarda a ce za a sake yi min wani aikin ba. A gabanki ne kuma likita ya tabbatar mana da cewar ciwon nan ya sake dawowa. Amma in an yi saurin cire shi ba zai zamo mai tsanani sosai ba. To ina ce gara kawai in je a yi aikin tun bai ƙara yin ƙarfi ba. Ta zuba mishi ido tana kallon shi a wani yanayi na rashin sanin abin yi. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce mishi, ashe maganar sake yin aikin nan bai ƙare ba? Ya gyara zama cikin sakin fuska ya ce, ba wai bai ƙare ba ne. So nake mu fahimci juna ni da ke Aisha. Ni ma ba son aikin nan nake yi ba. To amma yaya zan yi? Ta zuba mishi ido kamar ta yi magana, sai kuma ta fasa. Cikin natsuwa ta ce mishi, ina zuwa. Da sauri ta miƙe ta shiga gida tamkar mai ɗauko wani abu ta dawo. Ya zauna nan wajen minti 15 bai ga ta dawo ba. Ya miƙe ya bi ta cikin gida su ƙarasa maganar. Yana shiga falon ta ya tarar da 'yar guntuwar takarda ajiye a kan kujera. Ga abin da ya gani a rubuce. Yaya Mus'ab, na dai lura babu abin da kake so irin ka ganni cikin tashin hankali da damuwa, ka ganni cikin matsanancin hali. To na gaji, ba kuma zan sake yarda ka sake jefa ni cikin wata fitinar ba, don haka na tafi. Daga yau na bar maka gidanka, zan koma gaban masu tausayina. Sai wata rana, mai ƙaunarka Aisha. Mus'ab ya zuba wa wasiƙar ido cikin kiɗima ya rasa me ya faru. Mai ya zafi haka har da za a ɗauki irin wannan matakin? Tsawon lokaci yana tunani ya kasa ganowa. To ko dai ta gaji da zama da ni ne babu haihuwa? Tunda ta san matsalar tawa ce. Ya ɗauko wayar shi ya danna lambobinta. Ta ɗauka ya ji ta tana kuka. Jikin shi ya sanyi maimakon ɓacin rai zalla. Aisha, me ya faru? Ki dawo mu yi magana. Ka ƙyale ni kawai, ka bar ni kawai in huta, na gaji. Na gaji da ganin fitina, gara in yi nesa da ita. Kina ina ne yanzu? Ta ce, ina kan hanyar tafiya gida. Zan tafi Misau. Zan koma gaban iyayenmu. Bata jira wata magana daga gare shi ba ta yi maza ta kashe wayar tata. Ya zuba wayar ido yana kallon ta tare da nanata faɗin Misau cikin kiɗima. Saddiƙa tana zaune a gaban gwaggonta cikin gajiya da ɓacin rai. Tunda ta isa take zaune gabanta tana kuka. Hankalin Gwaggo ya kai matuƙa wajen tashi, saboda kukan da take yi da kuma halin da ta ga Saddiƙar a ciki. Abu ta iso saboda aiken da Gwaggo Habiban ta yi mata. Ganin Saddiƙa ya sa ta mummunar faɗuwar gaba. Ta nemi wuri ta zauna cikin sanyin jiki tana tambayar ta, lafiya me ya faru? Me ya kawo ki gida ke kaɗai? In ma rikici kuka yi ai bai kamata ki biyo doguwar hanyar nan ke kaɗai ba. In kika yi haƙuri zai wuce kina ɗakin ki. In abin ya yi tsanani da za ta faɗa ma sai a tashi Babba ya je. Inna ai tun da aka kai mishi ita ba ta taɓa shiga wannan yanayin ba, in dai kuma ba matsalar su ba ne. Gwaggo Habiba tana faɗin hakan ta kama kuka. Duk da a gaban Abu take ta kasa haƙuri, yau kam ta ɓoye damuwarta kan lalurar rashin haihuwar Mus'ab. A baya, ba ta taɓa tsammanin hankalinta zai koma gare shi har damuwar shi ta zama tata ba, irin yadda ta zama a yanzu. Ta rasa dalili. Ɗimbin jikokin da ke gare ta sun kasa sanyaya zuciyarta ta yi sanyi kan rasa ɗa a gidan shi da aka yi. Me ya faru Saddiƙa? Yi magana mana. Ki gaya wa uwarki damuwarki, kin ga kin sa ta tana kuka. Yi mata bayani don ta samu sauƙin damuwarta. Cikin zuciyarta ita ma ta yi tunanin yarinyar nan wataƙila ta gaji ne da larurar Mus'abu, tunda ta riga ta san matsalar tashi ne. Tausayin Mus'ab ya yi matuƙar kama ta. Cikin kukan ta ce, na gaji, fitinar shi ta ishe ni, don haka na bar mishi gidan shi ya je ya yi ta yin abin da ya ga dama. Ta miƙe ta je ta hau gadon gwaggonta ta yi kwanciyarta, saboda kasancewar hutun sallah take yi. Gari ya waye sanda ta tashi, ta je ta yi wanka da ruwan ɗumin da gwaggonta ta kai mata. Ta fito ta zauna tana shafa. Gwaggo ta kalle ta cikin natsuwa da kulawa ta ce mata, kin rame Saddiƙa, tun da kika je gidan mijinki ban taɓa ganin ki na kasa jin daɗin ganin naki ba.
Irin wannan karon. Ku rinƙa yi wa rayuwa haƙuri, duk abin da kuka gani zai wuce wata rana, har a yi ta bayar da labari. Ta ce mata to Gwaggo. Ta miƙe ta ɗauko doguwar riga ta sanya, ta rufe kanta da gyale. Ba ta tsaya yin kwalliya ba ta sa kai za ta fita. To ina za ki ba ki karya ba? Ta ce da na je gaida Baba ya ce in na kintsa in je yana son magana da ni, kuma na ga shigar Abu ma wurin shi, kar in tsare su. Ta ce mata to. An haɗu a ɗakin Malam Abdullahi shi da Abu da Saddiƙa, ta sake gaida shi cikin ladabi da nuna girmamawa. A hankali cikin natsuwa ya tambaye ta, mai ya faru kika baro mijinki kika dawo gida ke kaɗai Saddiƙa? Cikin natsuwa ta ce mishi, Baba na gaji da zama da shi ne kawai. Gaban Malam Abdullahi ya yanke ya faɗi. Cikin zuciyar shi ya tabbatar wa kanshi rashin haihuwar Mus'ab ne ya ishe ta, tausayin Mus'ab ɗin ya kama shi. Sai dai kuma nan take sai ya ji zuciyar shi tana raya mishi, zai tsaya ya ga an yi wa Saddiƙa adalci, tunda dai.